A ƙoƙarin ta kare muku sirrinku, kamfanin Meta, mamallakan WhatsApp, sun fito da wata sabuwar dabara ta yadda za ka iya kulle chatting ɗin WhatsApp. Ba wai WhatsApp ɗin gaba ɗaya za ka kulle ba, za ka yi selecting wani chatting ƙwaya ɗaya ka kulle shi da fingerprint ko da code. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Infotech, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasahar sadarwa ta zamani, wato ICT. Kamar yadda saba roƙon mu, kar ku manta ku danna mun subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku danna mun share da like. Idan a TikTok ne, ku danna mun follow da share, sannan kuma ku ajiye wannan shirin domin zai muku amfani wata rana. Jazakumullah. Sannan ga masu bibiya ta a TikTok, ina mai farin cikin sanar muku da cewa zan fara live, inda nake so in fara su ɗaya a sati, in ga yadda abin zai kasance. Ta yadda za ku dinga turo tambayoyinku akan duk wani abu da ya shige muku duhu na harkar waya ko kwamfuta ko kuma ICT, wanda insha Allahu iya ƙarfi na zan ansa, wanda ya fi ƙarfi na kuma zan yi bincike akai, sannan daga baya in yi muku bidiyo wurin bayanin sa. Jazakumullah. Wannan setting zan ba wani setting ba ne mai wahala. Idan ka buɗe WhatsApp ɗinka, ka hau kan chat ɗin da kake so ka locking. Kana scrolling ƙasa za ka ga lock. Kana taɓa lock, zai kawo maka cewa da fingerprint kake so ka locking. Ko kana haka, shikenan, wannan chatting ɗin ka rufe shi. Duk wanda yake so ya accessing wannan chatting ɗin, dole sai ka buɗe mai. Jazakumullah, sai mun sake dawo wani shiri na gaba.